Dattijo Malam Sani Abubakar Mazawaje, wanda uba ne ga wani magidanci Malam Kabir Muhammad, wanda ya rasa ransa sanadiyar irin waɗannan turakun lantarki lokacin da ake mamakon ruwan sama a daren ranar Laraba da ta gabata a unguwar Ja'in da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale. Malam Kabiru Mazawaje ya ƙara da cewa.
Haka Allah ya nufa hanyar mutuwarsa. Sai dai roƙona zafi a ƙasa da ya taka, zafi ya kifa da ka, kamar yadda 'yata da kanta ta fito daga cikin gida da sauran jama'a sun gan shi a kife da sauran ransa, kansa a rami, ruwa ya kawo ƙirjinsa, kan na ƙasa, gangar jikin daga baya tana sama, kuma wutar lantarkin nan tana tare da shi. Don haka ma ba wanda ya taɓa shi, itace aka ɗauko aka jawo shi da itace, domin duk wanda ya dafa shi wutar lantarki za ta kama shi. To ina roƙon hukuma don Allah da ni wannan falwaya na tsayan, ban ce na saman inda wutar ta gaba ta biyar bona da Najeriya, amma babu inda ci gaban a sa na itace man na itace wuta ba ta zuwa. Dan me za a sa na ƙarfe? Ai wajen al'umma na ne kowa ya san ƙarfe da wuta ba sa zuwa. A canja mana in kan yau za a sa gobe ya lalace, yau za a sa itacen gobe ya lalace.
Tunda ran mutum ya fi.
Ran mutum ba, in ba mutum din me amfanin wutar? Shine gaskiya al'amari. Ci gaba a riƙa kula da itacen, a sa itace ya fi ƙarfi lashe shi, an yi asarar al'umma.
Kuma ga ruwa.
Kuma ga ruwa. In ya lalace a canja man, ba domin Allah zai ba, ba kuɗin jama'a, ba kuɗin ƙasa. Marigayin Kabiru Muhammad.
Suna fa baba?
A yayin da ya ziyarci wajen da lamarin ya faru, shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano SEMA, Alhaji Sale Jili, buƙatar shugabannin ƙananan hukumomin jihar nan yayi da su dukufa wajen tallafawa ƙungiyoyin taimakon kai da kai na unguwanni da nufin ba su ƙwarin gwiwa wajen tsabtace yankunan nasu domin kare yankunan daga irin waɗannan ibtila'i, musamman na ambaliyar ruwa.
Shi ambaliyar ruwa a cikin gidaje ina da sanadi. Sanadin nan shine an toshe wa ruwa hanyarsa. Shi kuma ruwa ba a tsare masa hanya, sai ya nema kansa. To muna jan hankalin masu gidajen nan da abubuwan da suka faru, wanda abubuwan da suka faru, da su yi ƙoƙari su ga cewa sun buɗe hanyoyin ruwa. Kada mu zauna mu ce sai gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya ta shigo lungunan nan ta buɗe mana hanyar ruwa da zai wuce. Mu kanmu da muka yi gidajen, ai mun yi su ne domin asirin mai ruwa. To idan baka yi yadda ruwan shi kansa shi ma zai zirare ya tafi inda ya kamata ya zauna ba, to babu shakka tilas cikin gidaje zai koma. To muna kira da mutanen unguwar nan kaf da ma jama'ar jihar Kano, ba kawai na ƙaramar hukumar Gwale ba, muna kira do Allah do Annabi, irin waɗannan abubuwa da suke faruwa su zama izina a gare mu, su zama darasi na tashi tsaye. A wancan lokaci za ku ga ce ƙungiyoyin taimakon kai da kai wanda suke a ƙungiyoyi, da zarar damuna ta gabato za ga ana ta yin aikin gayya, ana yashe kwatoci. Su ƙaramar hukuma ko ita gwamnati tana taimaka musu da manjagara, tebur, wulbaro. Sannan shugabanni su ziyarce su lokacin da suke aikin, za ga suna jin daɗi a cikin nutsuwa ba tare da an kashe ko kobo ba, an yi aikin da aka fitar da mutane a cikin aikin su. Suna nan matasa ne, a shirye suke, so suke a ce su zo ma su yi aikin, a ba su kayan aikin kawai su yi. Za ga abin da za a kashe ₦100,000, su in ka ba su 20,000 ana cikin munna.
Wasu daga al'ummar unguwar sun buƙaci hukumomin da su gyara musu irin kwatocin da ke unguwar domin su ne sanadiyar irin waɗannan ibtila'i. Ƙarshen rahoton kenan, Musbahu Bala ce ɗayan gurasa a labaran Rahama.